الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله، وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء، والله لا يحب الظالمين. وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ina gaishe ku gaisuwa ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake tara mu kamar jiya watan Ramadan na shekara ta 1438 ya ƙare, sai gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara mana sake haɗuwa a wannan yammaci na Alhamis, wanda shine ɗaya ga wannan wata mai albarka, wato watan Ramadan, a shekarar 1439 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine 17 ga watan biyar A shekara ta 2018 a lissafin da ake kira miladiya. Ya sake haɗa mu cikin rahamarsa, muna kuma gode masa. Ya sake haɗa mu a nan akan addininsa a musulunci, kuma bisa sunnar ma'aikinsa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Muna gode masa akan ni'imominsa, waɗannan manya-manyan ni'imomi na musulunci da sunna, wanda babu wasu ni'imomi da suka kai su. Duk abin da ɗan adam zai samu a wannan duniya a rayuwarsa, babu wata ni'ima da ta kai wannan ni'ima ta musulunci, kuma ni'imar biyayya ga sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. To yau Allah maɗauki ya haɗa mu a wannan masallaci na Galadanci a garin Birnin Kudu a domin ci gaba da darussa da aka saba yi in watan Ramadan ya kama, bayan yanke darussa waɗanda ake na yau da kullum na karatuttuka daban-daban. Za mu dawo kan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, ko kuma karanta abin da Allah maɗauki ya yassare na ƙoƙarin fahimtar ayoyin Alƙur'ani, kamar da kuma muka saba muna bin littafin tafsirin Malam Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Hakika kullum mutum in aka ce dama ta samu gare shi na karanta Alƙur'ani da sanin ma'anoninsa, wajibinsa ya farin ciki. Wani lokaci har ɗauki mutum zai riƙa yi wannan yanayi ya sake dawowa, kana cikin azumi kuma kana karanta Alƙur'ani, ba ƙaramar falala ba ce. Ko ba kai kake karantawa ba, kai mai sauraro ne, insha Allah daidai ana tare a cikin ladan. Wannan wata mai albarka da Allah maɗauki ya ƙaddara shigarsa a yau ɗin nan, bayan a daren jiya ya tabbata an ga watan Ramadan a garuruwa da dama a wannan ƙasa tamu mai albarka, ko in ce a duniya, a ƙasashe daban-daban. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya sa yadda muka shigo wannan wata ya ba mu tawfiƙi akan azumtar wannan wata, da kuma ba mu tawfiƙi akan aikata aiki na ƙwarai wanda zai zama mana sababin samun yardar Allah subhanahu wa ta'ala. ‘Ya'yan azumi garan bawul ne, kamar da Bahaushe ke cewa, yakan aro daga Turanci. Ma'ana dai wani ƙoƙari ne da mutum zai yi na bin abin da Allah maɗauki ya wajabta masa domin tarbiyyantar da kuma horar da kansa. Azumi makaranta ce da idan mutum ya shige ta zai karatu a aikace, ya ƙoƙarin biyayya ga abin da Allah Maɗaukaki ya umarce shi da shi, ya kuma nisanci abin da Allah subhanahu ya hana shi. Halal ne ka ci, halal ne ka sha a wani lokaci da rana ba Ramadan ba. To idan ka saba a wannan wata guda ɗaya na Ramadan, abin da ya halatta ɗin nan ka ci aka ce kada ka ci, kuma ka saba har wata guda baka ci da rana, baka sha da rana, baka yin abin da ke karya azumi na kusantar iyali da sauransu, to wannan wata tarbiyya ce da ake sa ran za ka ɗore wajen biyayya ga dokokin Allah ko da Ramadan ya wuce. Ka saba da barin halal, me zai hana kuma ka bar haram? Wannan shine asalin dama a ce la'allakum tattaqun. Wannan shine taqawar dama da zaka samu. To muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ba mu wannan taqawa. Allah sa abin da za mu karanta na ayoyin Alƙur'ani da sharhin da za mu ji daga malamin da muke karanta littafinsa, da kuma duk wani abu ma da zai iya biyowa cikin hakan, Allah sa ya zama mana sababi na ƙarin fahimtar addini, na ƙarin tsayawa akan tafarki madaidaici. Allah kuma ya tabbatar da mu akan haka. A dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma Bayan godiya ga Allah, wanda godiyarsa dama ba ta da iyaka, kusan duk abin da za mu ma ba za mu iya ba da godiya yadda Allah ya cancanta ba, ba za mu iya ba, sai dai mu ƙoƙarinmu a matsayinta na ibada mu yaba wa Allah, mu gode masa akan komai namu. Duk wata ni'ima da take tare da mu to daga gare shi take. Ya Allah, mun san da haka, mun yadda da haka, kuma muna neman ka ƙara mana duk wata ni'ima. Babbar ni'ima dama kamar da na ambata mana ta musulunci da sunna, da kuma dukkan abin da ɗan adam ke buƙata a wannan rayuwa da kuma rayuwarsa ta gaba. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya ƙara mana ni'imarsa, ya yawaita mana ni'imarsa, ya ba mu ikon gode masa. Alal aƙalla dai mu samu lada wajen godiyar, kuma mu samu ƙari sakamakon godiyar da muka yi. Bayan nan, dukkan waɗanda suke da hannu akan tsare-tsaren wannan karatuttuka, a mune musu addu'a ta fatan alheri. Musamman kullum nakan fara da ‘yan uwa da suke ƙoƙari da ɗawainiyar a gudanar da waɗannan tsare-tsare, wanda da yawa daga cikinku ba ku san yadda suke abubuwan nan ba. Gudanar da harkar kyamarorin nan da abin da ya shafi a sayan wasu abubuwa na kayan aiki, duka wasu ne suka ɗauki abu tsakaninsu suke yi. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya zama ko menene suka yi ya zama sababi ne na shiga aljanna a gare su. Bayan su akwai waɗanda da'iman duk wani aiki na alheri ba sa wasa da shi, suna ƙoƙarin su ga cewa sun yi shi yadda ya kamata, ko alal aƙalla dai suna da hannu a ciki, kamar waɗanda suke ƙoƙarin ɗaukar ɗawainiyar yaɗawa, wanda har yanzu ma wasu suna yi, wasu ma suna shirin zuwa. Insha Allah ta'ala ba sai mun ambaci sunayensu ba, wasu ma dama ba sa so ambaci sunansu, amma kowa da yake da hannu akan wannan lamari muna fata Allah subhanahu ta'ala ya saka masa da alheri. Wannan dama na zuwan wannan wata mu taimaka ma junanmu. Shi taimako ɗin nan kar mu ware iya cewa kullum mai ta yawo da ƙoƙon bara da wani kwando a masallaci da wata hula ta ɗan agaji, ita ma ta ɗan tsage, ana ta yawo gaban jama'a ana neman su kawo. Wannan duka hanya ce Allah ya ba da damar a taimaka, amma haƙiƙa kar kowa ya rena kansa, kuma kowa ya fito da abin da Allah maɗauki ya hore masa na taimakon wannan addini. Abin da ka bayar na taimakon addinin nan fa shine abin da ka mallaka, shine zai ma amfani a lahira. Wanda ko ka makale baka ba da shi ba, ya danganci irin abin da kai da shi. In kai aikin alheri, alheri ya zo maka, ci da iyalinka, tufatarwa da ci da kanka, shine abin da zai amfane ka shi ma a nan duniya, kuma ka samu lada dangane da ci da iyalinka. Amma duk abin da za ka yi wanda ba wannan ba, in ba taimakawa addinin ba ne, sai ka ga baka samu abin da kake so ba. Allah subhanahu ta'ala ya ƙara ƙarfafa zukatanmu don Allah mu taimaka wa ‘'yan uwanmu a wannan wata waɗanda ba su da abin da za su ci. Allah ya yi yawa da gidaje a halin da muke ciki yanzu a wannan ƙasar tamu, waɗanda za a kwana ɗaya, biyu, uku ba a jefa loma ɗaya a baki ba, alal aƙalla dai daga gidan a ce an dafa ta, sai dai ko a samu wani abu can a karumo can a karumo can. Ga mata da Allah maɗauki ya bar su bayan mazajensu sun mutu, an bar su da ‘ya'ya marayu adadi mai yawa, wasu ba ruwan kowa da su. Allah saka wa masu aikin marayu da alheri a kowane gari da kuma wannan garin namu. Allah ƙara musu albarka, Allah ƙara taimakonsu akan kyakkyawan niyyarsu, da kuma duk wanda ya ba da gudunmawarsa akan wannan aiki, muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya sa ya zama masa sababin shiga aljanna. Wallahi daga cikin abin da Allah ke sa rayuwar mutum ta albarka, babba daga ciki bayan imani da tsayawa akan tafarki madaidaici, wallahi akwai taimakon mutum. Ka riƙa taimaka ma wani, komai ƙanƙantar abin da ya hore maka, ɗauki ko raba da wani. Gwargwadon tsagin dabino, dabino ƙwaya ɗaya kake da shi, ka tsaga biyu ka taimaka ka ba wani, taimako ne, sai ya zama maka sababin shiga aljanna baka sani ba.
Don haka don Allah mu taimakawa junanmu. Haƙƙin maƙotaka kar a manta da shi a wannan wata. Wannan wata wata ne da ake riɓanyawa mutum, a riɓanyawa mutum ladan ciyarwar da ya ba da taimakon da ya yi. Shi yasa wasu bayan Allah a wasu ƙasashe suke sanya watan fidda zakkarsu shine watan Ramadan. Ba dan saboda wajibi ne a fidda zakka a Ramadan ba, a'a, saboda kawai a Ramadan ɗin suke so su fitar domin irin riɓanyawar da ake yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu watan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi alheri da ba da kyauta irin wannan wata ɗin, watan Ramadan. Duk abin da ya zo hannunsa ba wani abu ne yanzu nan zai ba wani, a ba wannan, a ba wannan, a miƙa wannan. Don haka ba yanayi muke ciki da za mu takure kanmu mu makale alheri sai iya mu da 'ya'yanmu da matanmu ba. Mu daure dan Allah mu raba alheri a tsakaninmu da juna. Allah na taimakon wanda ya taimaki ɗan uwansa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan maganar ba ta wasa ba ce, ban ce ka je ka gwada ba, amma sanannen abu ne ga duk mutanen da suka saba taimakon ‘yan uwansu, to za ka ga Allah baya barin su cikin ƙasƙanci da wulaƙanci. Wani bawan Allah duk ran da ya taimaka ma wani, shi kuma sai ya samu mai taimakonsa. Kaga ashe wasila ce ma, kana son taimako to ka taimaka wani, sai kaga Allah ya taimaka maka. Don haka mu yi ƙoƙari da Allah mai amfani da wannan wata wajen waɗannan ayyuka da kuma sauran ayyukan alheri, karatun Alƙur'ani, neman gafarar Allah subhanahu ta'ala daga laifukan da muka daɗe muna aikata su. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana zunubanmu, Allah sa mu cikin salihan bayinsa. To kamar da na ambata mana, mu dawo kan ayoyin da za mu tashi kansu. A cikin siyaƙin karatun ayoyin da Allah subhanahu wa ta'ala ke magana akan yaƙin da ya auku a Uhud tsakanin muminai da kafirai, a ƙarƙashin wannan ne har yanzu ba mu fita ba daga wannan siyaƙi ɗin. Allah maɗauki ya bayyana mana cewa sunnoni, hanyoyi yadda Allah ya saba mu'amala da bayinsa a duniya sun gabata. Ku yi tafiya a bayan ƙasa ku duba ku ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aƙibar maƙaryata waɗanda suke ƙarya, menene uƙubarsu, menene sakamakonsu. Sannan Allah ya ce wannan bayani ne linnasi, ga mutane, wa hudan wa mau'izatan lil muttaqin, wa mau'izatun lil muttaqin, shiriya ne kuma wa'azi ne ga masu tsoron Allah. Wannan in ba ku manta ba shine abin da muka karanta na ƙarshe a watan Ramadan da ya gabata. Haka inda za mu tashi yau shine faɗin Allah maɗauki da yake cewa wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗi wala tahinu, kuma kada ku raunana, kada ku samu rauni a zuciyarku. Wala tahzanu, kar ku yi baƙin ciki, ku samu damuwa. Wa antumul a'launa, alhali ku ne maɗaukaka. Ko kuma wala tahzanu wa antumul a'laun, kar ku yi baƙin ciki, ku ne fa maɗaukaka. Duk wannan fasarar ta zo a bakin malamai, ko wawi ta zama ta hali ko kuma wawu ta zama ta isti'nafi, ma'ana kamar wani sabon zance ne, taƙariri ake cewa ku ne maɗaukaka. A na farko ko in hali ne, to abin da ake nufi fi halati kaunikum a'laun, in kun kasance ku ne maɗaukaka yayin da kuka yi ƙarfi, to ai ba daidai ba ne wanda yake mai ƙarfi ya zama ya raunana kuma yana baƙin ciki. In kuma mun ɗauke shi a isti'nafi, kada ku yi baƙin ciki, ai kada ku yi rauni, kada kuma ku yi baƙin ciki da damuwa, ku kwantar da hankalinku, ku ne fa maɗaukaka. Wanda ke Allah ya ɗaukaka shi, ai bai kamata ba kuma ya zama yana cikin wata damuwa ko yana tsoro. An fahimci fasara?
Dina cikin wannan ma'anonin da malamai suka yi. Shi yasa malamai suke cewa nan Allah subhanahu ta'ala ya tunasar da muminai ne hala iqdamihim wa hala idbarihim, halin gabatuwarsu lokacin da suke halin tinkarar abokan gaba ana cikin yaƙi, to kar a samu tsoro. Yayin da ka fuskanto kar ka zama matsoraci, yayin da kuma aka yi abu an gama ka juya baya ka tafi, to kar ka yi baƙin cikin abin da ka rasa. An fahimci abin? Wannan su ne abubuwan biyu. Lokacin fuskantowa a yaƙi da abokan gaba, to ba kai ba tsoro ba raunana, kar ka razana, kar ka firgita. Wannan sanannen abu ne a tsarin soja da duk wani mai yaƙi. In aka ce ka tsorata kuma ai magana ta ƙare, to kar ka tsorata, ka tsaya ƙyam. Sannan kuma kar ka yi baƙin cikin abin da bayan an yi yaƙi ka tafi gida, an ji ma ciwo, an kashe ma 'ya'ya, an ƙona maka dukiya, an ƙona garinku, an yi kaza, duk kar ka yi baƙin ciki. Kai ne maɗaukaki, antumul a'launa i'tiqadan wa manhajan wa maslakan wa shari'atan, wajen aƙidarku da hanyar da kuke bi da shari'ar da kuke bi da matafiyarku da mahangarku da duk abin da kuke aikatawa, ku ne maɗaukaka. Addininku shine gaskiya. Wannan kun ga kuma rarra shine Allah yake wa muminai cewa kada ku damu, addinin musulunci shine gaskiya, babu wani addini da yake shine gaskiya in ba musulunci ba, shi kaɗai ne gaskiya. Karka ce wai shi kaɗai ne ko shi ya fi gaskiya, a'a, in dai addini ne wanda Allah zai karɓa, to duk addinai Allah ba zai karɓe su ba sai musulunci, daga ran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo wa al'umma. Haka duk addinai ɓatattu ne, rusassu ne, ba za a karɓe su ba, musulunci kawai za a karɓa a gun mutum. To wannan ɗaukaka ce ko ba ɗaukaka ba? Babu ɗaukaka da ta kaita cewa addinin musulunci shine sama. Ba lalle ya zama shine sama a kowane lokaci ta ɓangaren soja da ƙarfi ba. Za a iya samun lokaci na rauni, kamar irin halin da muke ciki yanzu. Muna cikin hali na alwahn mummuna kuwa, na rauni da ƙasƙanci da rashin alƙibla da rugujewar lamura da taɓarɓarewarsu da rashin haɗin kai, yaƙi a tsakaninmu, fitintunu tsakaninmu, rashin son juna, rashin haɗin kai, kowa ya fi kowa iyawa, kowa shi kaɗai zai rayu, kowa shi kaɗai shine mai maganin matsalarsa. Haka muke ko ba haka muke? To wannan matsala ko wannan hali, hali ne da Allah baya son sa. Shi yasa a Ƙur'ani a wurare da yawa, a wasu wuraren kai zan ce, Allah maɗauki ya yi amfani da siga ta nafiyu, cewa muminai an kore musu alwahan, ƙasƙanci da tsoro da rauni, an kore musu shi, an yi nafiyunsa cewa babu. Kamar da Allah maɗauki ke cewa wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathir fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wa ma da'ufu wa mastakanu wallahu yuhibbu as-sabirin. Da yawa daga cikin ko da yawa daga annabawa wasu mutanen kirki suka yi yaƙi tare da su, su ne ribbiyun, suka yi yaƙi tare da annabawansu, fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi, ba su raunana ba dangane da abin da ya same su fi sabilillahi. Babu rauni, babu firgici, babu tsoro. Wa ma da'ufu, har yanzu dai babu rauni tare da su, wa mastakanu, ba su kaskanta ba, shine istikana, at-tadhallul, ba a kaskanta su ba. Amma babban sharadin shine kamar yadda Allah madauke faɗa a wannan ayar, in kuntum mu'minin. To a wannan ayar kuma hani ne, a waccan da na kawo yanzu nafiyu ne, ma'ana ba sa yi, baya cikin siffar muminai su zama makaskanta. To wannan wani irin kaskancin ake nufi? Jin kaskanci ake nufi da rauni da tsoro. Ko muna da raunin to kar mu raunana, kar mu tsorata, ya zama muna da ƙarfin zuciya akan yin addininmu, Muna da ƙarfin zuciya da yaƙini akan cewa addinin mu shine gaskiya. Wannan shine abin da Allah mai ɗauke nufi. Don haka akwai nafiyu, akwai kuma annahyu. To wannan aya da muke karantawa yau ta maganar annahyu din ce. Asalin shi da ma alwahan, malamai suna cewa asalinsa, ma'anarsa a lugar Larabci shine ad-da'fu fil amal, rauni a aiki da kuma duk wani lamari naka ka zama ka samu rauni, baka da karsashi, baka iya motsawa, ka miƙa wuya, an fi ƙarfinka. To Allah maɗauki ya hana mu akan wannan, kar mu yi shi. Duk yadda tsanani ya mana tsanani da gaba ta yi gaba a tsakaninmu da abokan gaba, to kar mu samu rauni a zuciyarmu, mu riƙa jin cewa Allah ya ƙi taimakonmu. Allah bai ƙi taimakonmu ba. Za mu zo mai magana a baya nan gaba insha Allah, domin a ƙarshen ayar Allah maɗauki ya faɗi wani abu, ya ce me? In kuntum mu'minin. To ku jira lokacin za mu zo kan wannan gefen insha Allah. Sharaɗin samun taimakon Allah shine a zama akan imani. Yawwa, to abinda ake nufi kenan da wato shi asali a alwahn, kamar yadda Annabi Zakariya ke cewa inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba. Wahana al'azmu, kashi ya raunana. Ana faɗin kashi ya raunana, ma'ana an girma, an daɗe, jiki ya fara rauni. To yana neman Allah maɗauki ya hore masa wanda zai zama shine mai gadon annabcinsa, mai kuma gadon iliminsa. Shine Allah ba shi Annabi Yahya. Alwahan, ana cewa alwahnu da sukuni na ha'u, ana cewa alwahanu da tahriki, ma'ana ha'un ai mata fataha. Ma'anarsa dai shine ad-da'fu fil amal. Wasu kuma suna cewa rauni min haythul khalqi, min haythul khalqu wal khuluq, raunin mutum ta ɓangaren halittarsa da ɗabi'arsa, shi ma wahan ne. Mana mutum ya samu rauni ta hanyar ɗabi'arsa, mana ba shi da ƙarfi a jiki, ya zama talaɓaɓo, lange-lange haka, kamar iska ta buge shi. Wannan wani haka Allah ya halicce shi. To amma dai ai su wa khuliqal insanu da'ifa. Kaga ashe rauni yakan samu mutum daga aikin Allah ne, amma a cikin maf'ulatihi Allah ya halicci abin a cikin halittarsa a samu mai rauni. A don haka ana samun iya rauni ta wannan ɓangare. Wasu malamai kun sun ce abin da ake da alwahan shine istila'ul khawfi ala nasi, tsoro yayi sai dara ya fi ƙarfin mutane, ya zama duk an tsorata mu, ba mu da katabus, mun razana, mun firgita. To wannan shi ake nufi. Allah yana gaya mana kar mu yi wannan irin wannan firgitar, mu razana. Me sai duniyan nan ne? Wani zaka ga hankalinsa ya tashi, ya tashi sosai akan harkar addini, yana ganin to ko addinin zai bari ne saboda tsanani yayi yawa, an matsa masa, ko waɗanda ba musulmi ba sun dame mu da yawa, ko addinin za a bari. A'a, bawan Allah, kada ka bar addini, ka yi ridda, washe gari ka faɗi ka mutu, shikenan sai wuta. Amma in kai haƙuri, ƙarshen lamari shine a raba ka da rayuwarka a duniya. In aka raba ka da rayuwarka, ka zama ka bar duniya ka mutu, kana nan da imaninka, to nasara ka ce. Shi kansa a ce akan addinin aka kashe ka, cin nasara ne. Don haka karka samu wani abu na tsoro da firgici da razana a cikin zuciyarka. Wasu malamai suna cewa shi abin da ake nufi da wannan alwahan shine da'afun yalhaqul qalba wa da'afu mutlaqan. Sun ce rauni alwahan shine wanda yake a zuci, da'af kuma shine wanda yake kowanne, ma'ana da na zuci da na ba zuci ba za ka iya kiransa haka. Idan aka ce jikin mutum ya raunana, shine ake ce ma da'if. In kuma hankalinsa ne ya raunana, ya firgita, ya tsorata, ya razana, ya tsorata, to sai a ce masa me? Alwahan. Wannan yana cikin maganganun malamai akan wannan ɓangare din. Allah subhanahu wa ta'ala, kamar da na ambata mana a waɗannan ayoyi guda biyu, wa ka'ayyin ya kawo maganar nafiyu, a wannan kuma wala tahinu ya kawo maganar mene? Nahyu. Don haka kada ka yi wani abu na tsoro na firgici. A sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Wannan lafazi na alwahan ya zo hadithin Thauban, mashhuri ne da duk kun san shi, da ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake cewa yushikul umam an tada'a alaikum. A wata riwayan ta tada'a, al'ummomi sun kusa su zama sun yi cincirundo a kanku, suna kiran juna su zo su halaka ku. Shine an ta tada'a, yad'u ba'dhum ba'dan alaikum, sashen suna kiran sashi. Kafirai wannan ya ce kai ku su kira ƴan uwansu, ku taho nan, ga musulmi nan, ku zo mu murƙushe su. Wancan ma a wannan wurin shi ma haka ake, waccan ƙasar ma haka ake, can ƙasar ma haka ake, nan garin haka ake. Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. Abu Dawud ya ruwaito shi, al-Imam Ahmad bin Hanbal da Al-Baihaqi a cikin Shu'abul Iman, isnadi ne sahihi, cewa al'ummomi sun kusa su ɗauke ko irin yadda masu cin abinci suke kewaye akushinsu in suna ci, to haka za a mai da ku abinci. Wannan ya yagi nasa, wannan ya yagi nasa. Wani abun kun san an fara shi tuntuni. Ƙasashe masu ƙarfi da suka zo suka gutsutsura ƙasashe masu rauni da sunan isti'imari, suka mai da su colonies nasu. Tun daga wannan aka fara wannan gutsire-gutsiren. Ba zan ce ma shine aka fara ba, a kafin shi ma an yi da yawa irin wannan, an yi wa musulmi ta'annuci da yawa a tarihin duniya. Shi yasa waɗannan ayoyin da muke karanta, wanda za mu karanta wasu abubuwa da yawa a kansu kwanan nan insha Allah, tasliya ne Allah ke mana da kuma sharuɗa da ya sanya mana. Muna fata mu mai da hankali mu ji waɗannan abubuwa da kuma maganganun da malamai suka ambata. A cikin wannan hadisi manzon Allah suna ya ci gaba yake cewa al'ummomi za su zo su zagaye ku, su kewaye ku, suna ƙoƙarin halaka ku irin yadda masu cin abinci suke kewaye akushinsu. Wannan na kai hannu ya ɗau loma, wannan ma na kai hannunsa ya ɗau loma. Haka ƙasashe ko rundunoni na kafirci za su yi wa al'ummar musulmi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ya kusa wannan abun ya faru. To da ya faɗi wannan, sai wani daga cikin sahabbai ya tambaye shi, ya ce wa min ƙillatin nahnu yawma idin? Ya ce ya Rasulullah, saboda ba mu da yawa ne za a yi mana haka? Za mu koma kamar ɗan akushi da za a zagaye shi, ana cefana ta nan, ana gutsira ta nan, ana kamfata ta can, ana muntsina ta nan. Sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce bal antum yawma idhin kathirun, ku a wannan ranar kuna da yawa, ba kaɗan ba ne. Walakinnakum ghutha'un ka ghutha'is sayli, amma za ku zama gutha, nan ce gutha tarkace, sharar bola irin wanda ruwan sama ke ɗebowa, shine ka gutha as-sayl. As-sayl shine mamakon ruwa. In aka yi ruwa a gari, kamar munan garin aka yi ruwa, ka tafi dam washe gari me kake gani? Ko ka bi abin nan wannan hanyar ruwa da aka yi a yanzu, me za ka gani a ciki? Shara ce ta taru, wani gun ta kasa wucewa, an ɗebo kayan gidan wane da kayan gidan wane da kayan gidan wane, duk an same su a titi, tarkacen da ba a so. To irin misalin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nan da al'ummarsa, akwai lokaci zai zo da duk yawan naku zai zama ba amfani, ba za ku yi wa kanku komai ba, an fi ƙarfinku, ku mutane ne waɗanda suke maglubuna ala umurihim, abinda za ku zama kenan ka gufa isayl. Sannan ya ce, ku saurari wannan magana, wala yanzi anna Allahu min suduri aduwikum almahabata minkum, kuma Allah zai zare kwarjininku a zuciyar, a ƙirjin abokan gabarku. Kwarjini da musulmi yake da shi, Allah zai zare shi, ba za su tsorace ku ba. To yaushe za su ji tsoron ku? Musamman in mutum ya dubi dama an yi watsi da sharaɗi, in kuntum mu'minina, na an samu khalal a cikinta. Al'umma da yawa an koma shirka, an koma bid'a, saɓan Allah shine abin alfahari a gun mutane da yawa. Zinace zinace, liwatsi, maɗigo, sata, rashin girmama shari'ar Allah, wulaƙanta addini, kowa na ganin hankalinsa ma ya fi addini.
Amma fa ga sunaye nan da Salihu da Isa da Ali da Yusufu da Abubakar da Umar, sunaye irin na musulmi, Muhammadu, amma kuma duk siffofin aikin ga irin suna. Yaushe kafirai za su ga darajar ku? Tare za a je gidan giya a sha da musulmi da kafiri, wanda musuluncin zai girmama? Yaushe kafiri wanda ba musulmi ba zai girmama, zai ga alfarma, zai ga wani abu na kwarjini a idan musulmi, idan an kama musulmi ya yi zina da ɗan wanda ba musulmi, ‘yar wanda ba musulmi ba? Dan Allah in tambaye ku, duk ana cikin wannan halin ko ba a ciki? To su waye za a yi wa mu'jiza? Haka kawai sai Allah ya taimake ku, mu ɗaga hannu a ya Allah ka taimaka, Allah ka fidda mu, amma ba mu ɗauki matakin mu gyara ba. Abin da yake so mu ba ma so, abin da ya ce a yi mu ba shi muke so mu ba, kuma sai maka kai abin da kake so kai ai maka. Tattalin arziki ya kyau, wasu ma dama duk zancen su kenan, tattalin arziki ya kyau, a samu ragadul aishi, duniya ta daɗi, hanyoyi masu kyau, asibitoci, ruwan sha da sauransu. Wani mafarkinsa kenan, zancen a gyara alaƙa da Allah kwata-kwata ba cikin abin da ya dame shi, amma kuma yana son taimakon Allah. To gaskiya lamarin ba haka yake ba. Za mu zo dai kan waɗannan insha Allah ta'ala. To a ƙarshe manzo Allah sai ya ƙarasa ya ce wala yaqdhifanna fi qulubikumul wahn. To ga zancen nan, Allah zai jefa rauni da tsoro a zukatanku, ya zama duk ku zama matsorata. Faqala qa'ilun, sai wani dai har yanzu ya ce ya Rasulullah, wamal wahan? Shi ne wahan ɗin da ka faɗa menene shi? Wannan shine dalilin da ya sa muka shigo wannan babin. Menene wannan wahan ɗin? Manzo sallallahu alaihi wasallama sai fassara alwahan bima yusabbibuhu alwahan, sai fassara wannan wahan da abin da wahan ɗin ke sabbabawa. Shine sai hubbud duniya wa karahiyatul maut, san duniya da ƙin mutuwa shine rauni. Ko yana son duniya ko ba so ya mutu. Wannan abubuwan guda biyu ga 'yan uwa, da son duniya da ƙin mutuwa, akwai su a cikinmu ko babu? Son duniya, ana so a ji daɗi, a fantama, a more, kowa tunaninsa, galibin mutane zan ce, galibin mutane tunaninsu yaya duniyan nan za ta yi daɗi, za ta yi kyau, ya za ka samu kaza, ya za ka samu kaza, ya za ka samu kaza. Kullum in ka ga wani abu tare da wani na wata ni'ima, la'alla ma istidraji ne Allah ke masa, ba ta hanyar halal ma kila ya samu ba, amma burin ka kai ma ka samu wannan, ka samu kaza, ka samu kaza, ka samu kaza. Wani ko alheri ba so a ce. Galibi abubuwan da muke so, ko ka ji an maka addu'a ne a ce in Allah in dai alheri ne Allah tabbatar, sai ka ji wani ya ce ai malam insha Allah alheri ne, ko yana neman aiki, yana neman wata zai aura da sauransu, ya ce da Allah ai mana addu'a, sai a ce to in alheri ne Allah tabbatar. To shi baya so ka raba gida biyu ɗin nan, in alheri ne Allah tabbatar, sai maka ai malam ai insha Allah alheri ne. Saboda jahilci irin dan adam, komai ka mai da shi zuwa ga Allah, ka nemi Allah baka mafi alheri a ciki, ko alherin ne to ka nemi mafi alheri. Allah sa mu dace. To wannan shine sababin da zai jawo a samu rauni, son duniya da kwaɗayi da kuma ba a san a mutu. Kamar da na ambata mana, Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi da Ahmad da Baihaqi a cikin littafinsa Shu'ab al-Iman. A hadisin Abdullahi Ibn Umar, a kansa zan tsaya, ya isa, na san duk hadisai ne da kun san su. Hadisin al'ina, idza tabaya'tum bil inati, ko idan har al'umman nan ta riƙa cinikin ina a tsakaninta. Cinikin ina kun san shi, shine mutum ya je wurin wani mai kaya, shi buƙata ce ta kawo shi ta kuɗi, yaransa zai koma makaranta, ba shi da kuɗin registration, sai ya je wurin wani mai sai da atamfa, a ba shi atamfa uku, Ta 20,000, ya ce ya karɓa bashi, sai ya karɓa ya rungume su zai juyo, tunda shi kuɗi yake so, sai mai shagon ya ce dawo ka sayar min wannan atamfofin naka guda uku na 20,000, zan saya a 15,000, ga su yanzu kuɗi hannu. Sai ce to kawo, sai karɓi 15,000, sai mai da atamfa gun wanda ya sayar masa. Ba fa wani ya je sayarwa ba, shi wannan ɗin. Sai ya zama ya samu 15,000 kuma ana bin sa 20,000. To ne shine bai'ul ina. To in har mutane ba su daina wannan ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa akhadhtum bi aznabil baqar, kuka koma ba ku da aiki sai bin jelar shanu. Ana ina za ka gona, ka dawo aikin shanu, huda, kaza da kaza, ba ka da ko time na sallah da wani abu na gyaran gida da komai, wani ko tsafta babu. To ba iya wannan ba, duk wani abu makamancin wannan ya shiga ciki. Kada a ce iya masu shanu ake suka anan. A'a, duk wani harkar ka ta duniya ya zama ita ce ta fi maka sama da gyaran addininka. Wa raditum bizar'i, kuka mai da hankali kan noma, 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 a tafi gona gewaya a rasa sallah. Ku tuna sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani bawan Allah ya tafi gona gewaya, ya dawo ya samu an yi sallar la'asar ya makara, saboda bakin ciki ya ɗauki gonar gaba ɗaya bayar, ya ce ya bayar fi sabilillah, ya rabu da ita, inda ita ce za ta ja masa rashin sallar la'asar sau ɗaya. Wannan sahabbai kenan. Na tabbata ba za mu iya wannan ba. Allah kyauta. Wa taraktumul jihad, kuma kuka bar jihadi, ba ruwanku da shi, firgici da tsoro ya gama kakkama ku. Sallallahu alaikum dhullan, to Allah zai ɗora muku ƙasƙanci, la yanzi'uhu, ba zai cire shi wannan ƙasƙancin ba, ba zai cire muku shi ba, hatta tarji'u ila dinikum, har sai kun dawo addinin ku. Wannan abin da kuke na san duniya da san kar a mutu, sai kun bar shi, kun dawo kan addinin ku, sannan sai Allah cire muku wannan ƙasƙanci ɗin. Wannan lafazin wahan ɗin bai zo a ciki ba, amma ma'anarsa ta zo tun daga zul. Yawwa, Allah maɗauki zai sanya muku zullan, zai ɗanɗana muku ƙasƙanci a gaban abokan gaba. Da a ƙasashe da yawa na duniya sai dai ka ji cewa musulmi ne suke tafi da al'amura, suke kaza, suke kaza, amma abubuwa sai su zo su juya, ya zama ba haka bane, ba haka bane. Ko yanzu duk haka ake ciki yanzu, ƙarfin tattalin arziki, ƙarfin ana zancen makami, ƙarfin hatta na jiki, mun zama malalata. ‘Ya'yanmu ga sanan duk an mai da su shan ƙwaya. Idan mutum yana shan ƙwaya zai samu hankali? In bai samu hankali ba zai tunanin abin da zai taimaka ma kansa ko zai taimaka ma al'umma? To wahan yana nan tare da mutane. To amma kullum in ana irin wannan zance, musamman ga samari, malamai sukan ce menene abin yi a irin wannan zamanin da muke ciki? To abin yi ba shine a fito da hayaniya da ihu da zage-zage da ƙone-ƙone ba, ko a ɗau makami a kafirta mutane irin hanyar su Boko Haram da masu kama da aikinsu. Wannan ba ita ce hanyar kawo gyara a cikin mutane ba. Kada wani ya ji irin wannan hadisai sai to ai shikenan, ai jihadi, to ku zo mu tafi. Jihadi babba da mutane za su yanzu shine su kansu su zama musulmin ƙwarai din tukuna. Musuluncin da har Allah zai muku mu'ujiza a wurin yaƙi, to ba ƙaramin tsada ne da shi ba. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku duba ku gani a yaƙin Badar me aka yi? Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin su, Allah ya taimake su, har mala'iku aka turo fa suka taya su yaƙi. An yi wannan ko ba ai ba? Allah ya zubo da ruwan sama, aka samu natsuwa, har gyangyaɗi aka yi a filin yaƙi. Soja, ka ji an ce ga soja amma yana gyangyaɗi, me yake kawo wannan? Ai sai natsuwa, babban natsuwa. Me ya musu wannan abu? Taimakon Allah ne. Amma da aka zo yaƙin Uhudu, Sabo ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wasu kar ku sauko daga kan dutse, sai suka sauko. Wannan saban da suka yi ya jawo abin da ya faru, har ba iya sauran sahabbai ba, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da aka karya masa haƙori. Kun ga sakamakon sabo? To yaushe kai yanzu kana zance shirka ta dabaibaye al'umman nan tamu, wani yana bautawa wani ɗan adam kuma yana cewa la ilaha illallah, wani yana bautawa wani kabari kuma yana cewa la ilaha illallah, wani bai yadda ya tafi kasuwa ba sai ya ɗaura gurunsa da layarsa kuma yana cewa la ilaha illallah, wani sai an masa tsimi da kaza da kaza da hulɗan aljanu da me, sai an je gun bokaye an yi menene sannan ya yadda zai shugabanci mutane ko makamancin wannan, sannan yana la ilaha illallah yana zuwa masallaci. Don Allah, wani musulmin suka cancanci a yi musu mu'ujiza irin wannan, a kawo musu taimako, a kawo musu ɗauki, har a turo musu mala'iku su taimaka musu? Da wani irin musulunci? Shi yasa malamai suka ce in muna da hankali mu koma mu gyara musulunci, mu koma filin da'awa, a ilmantar da mutane, tasfiya da tarbiyya, a gyara sources ɗin addinin nan, mana hanyoyin samun addini. Ƙur'ani dama yana nan tsaf, hadisai a tankaɗe da tankaɗe da rairaya, a fidda raunana kar a yi aiki da su, a tsaya akan ingantattun hadisai. Ilimi a ɗora mutane akan ilimi ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba daga wani malami a zamanin yanzu da zai bautar da mutane sai an bi ra'ayinsa ba. Babu maganar wanda za ta zama hujja a gaban Ubangiji subhanahu wa ta'ala ran kiyama idan ba maganar Allah ko maganar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ba Allah ba, ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, maganarsa ba za ta zama hujja da za a kafa hujja da ita ba. Sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ijma'in su shine hujja. In suka haɗu akan ra'ayi shine hujja, wajibi kowa ya bi ra'ayinsu. Amma mutum ɗaya a cikinsu in wani ya saba masa, to ba za mu ɗauki ɗayan ya zama hujja gare mu, ɗayan kuma a yi watsi da shi ba. Da haka maganar malamai mafi inganci kamar da suka faɗa a littafin usulul fiqh shine qaulus sahabi laysa bi hujjati. Maganar sahabi ai wanda yake lam yutaba alaihi, kaulin da wani bai bi shi ba, ba ijma'i a kansa ba. Da haka to in wanda ba sahabi ba, ai wanda ke sahabi ra'ayinsa ga irin hukuncinsa, yaushe za a bautar da mutane da hankulan wasu? Da haka sai mun tsarkake wannan abu, a kira mutane zuwa ga tauhidi, a tsarkake bautar Allah shi kadai. Mutum ya shigo masallaci ya bauta wa Allah shi kadai, a gidansa ya bauta wa Allah shi kadai, babu gunki, ba hoton wani da yake girmamawa, ba wata laya a jikin motarsa, ba wani abu, ya tsaya dogara ga Allah shi kadai. To sannan muka kama hanyar wannan in kuntum mu'minin inda har za mu cancanci Allah ya ba mu ila'i da ɗaukaka har wanda ba musulmi ba har su ji tsoron mu. Amma ana zina, ana luwaɗi, ana sata, corruption, ana murna wa mutum ya samu harkar da zai saci kuɗin al'umma. Ko ba haka ake ba? Ko ya ci zaɓe ya rayu akan arzikin al'umma, ko kuma ya samu wani babban aiki shikenan ya wawura ya kwasa ya kwasa anan, amma murna ake masa. Wannan irin al'ummar to yaushe kuma sai Allah ya zo ya taimaka mata ta fita daga kaskanci? Ai ba haka bane, Allah ba haka yake abu ba. Duk maganar Allah subhanahu wata'ala dangane da taimako abu biyu ne, da imani da shi ma taimakawa addininsa. Kun ga wannan abin da ya faɗa, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa. Haka kawai? A'a, in kuntum mu'minin. Na biyu, ya ayyuhal ladzina amanu in tansurullaha yansurkum. To gashi wannan shine abin da wannan magana ce, duk ba wani surkulle a cikinta, magana ce ta Allah kurkuru a Qur'ani. An taimakawa Allah, a taimakawa addininsa, ya taimaka muku. Amma ba a zauna haka kawai kana sabo ba kai shirin tuba ba, amma kana cewa Allah ka sa mu fi ƙarfin kafirai. To kafirai mai aikin su? Aiki a zahiri iri ɗaya, shirkar ce la Allah in an batta, kana la ilaha illallah ka bar shirka, Su suna shirka, to amma a yi shagiya tare, a yi zina tare, a yi kaza tare. Haba jama'a, ya kamata mu kan mu adalci. Sai an canza, an bi wannan abin da Allah Maɗaukaki ya ambata, sannan za a samu wannan taimako daga Allah subhanahu wa ta'ala. To ba mu karanta komai daga maganar Malam Abdurrahman Sa'idi ba, amma gobe insha Allah sai mu karanta abin da ya ambata daga littafi. Zan ƙarasa mana 'yan mintuna 5 da suka rage akan ko magana akan wannan maganar wahan ɗin, raunin ya zama ba sai mun sake dawowa kansa ba insha Allah. Daga cikin sabubban da suke jawowa rauni ga al'umma, na farko akwai raunin imani. Yadda da Allah ya yi ƙaranci a gun mutane, to za a samu rauni a jiki, rauni a cikin al'umma, raunin ɗaukaka babu shi. Haka daga cikin sabubba, asbabul wahan, akwai da'ful iman, raunin imani. Ba a dogaro da Allah yadda ya kamata. Mutum yana musulmi amma bai yadda ya dogara ga Allah ba, sai ya hada da wasu abubuwa, sai ya je gun malam, sai an masa tsafi, sai an masa wanka tsirara, sai an masa wanka da jini. Kun ga ba tauhidi, an shiga shirka. Ko kuma kana magana da ayoyi, kana hulɗa da su, amma baka yadda ba, kana kokonto, shin Allah da gaske yake ma an mun kaza din zai mana kaza? To kana da raunin imani, Allah ba zai ce maka ma ba, kuma rauni zai tabbata a zuciyar. Abu na biyu, san duniya da makalkale mata, hubbud duniya wa ta'alluqu biha, sababi ne da ke sa a samu alwahan, rauni a zuciyar mutum da jikinsa. Na uku, mun faɗa a hadisi, ko in ce mun karanta yanzu a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, karahiyatul maut, kin mutuwa. Kowa ba so ambaci mutuwa. Akwai wasu ma an ce wai ko hira ake da su, in ka ce mutuwa sai su tashi. Ko ka kawo labarin wane ya mutu, sai malam ni fa ba na san irin wannan zancen wallahi raina. Saboda me? Shi baya so a yi zancen mutuwa, ya fi so ya daɗe. To wannan sababi ne shi ma na wahan a zuci. At-tanazu'u wal ikhtilaf, saɓani da rikici a tsakanin juna. Wannan bai yadda da wannan ba, wannan bai yadda da wannan ba, wannan baya yadda da wannan, wannan kaza da kaza da kaza. Saɓani yayi yawa, mun kasa yadda da junanmu, musamman ana zancen al'amuran zaman lafiya. To wajibi ne fa a yi haƙuri da juna. Saɓanin ra'ayi kada ya kai mu ga cewa mu ba da ƙofa mu rasa zaman lafiya. Duk yadda kuke da saɓani da maƙocinka, haƙuri, manta da wannan abu, ka fuskanci babban abin da zai zo ya halaka ka da kai da shi, ya manta da cewa kuna da saɓani. Ko ba haka ba ne? Abokin gaba ba ruwansa da kai da maƙocinka ba kwa shiri. Ran da yaƙi ya taso ba zai ce a wannan tunda wancan ba sa shiri, mu wannan ya fi gaba da mu, bari mu yi maganinsa. An suka zo gaba ɗaya za su yi maganin ku duka. Wannan ba ana nufin a daina maganar gyara aƙidar mutane ba, kamar da wasu suke amfani da irin wannan kalmomin suna nufin haka. Duk da muna kiran mutane a gyara aƙidu, a yi abu mai kyau, a tsaya a sunna, to amma abin da ya shafi zaman lafiya to abu ne da za a iya zama da kowa, duk irin aƙidarsa, duk irin fahimtarsa, a tattauna yadda za a zauna lafiya. Wannan ba ita ce matsala ba. Sannan daga cikin abu, at-tarbiyatu sayyi'a, mummunar tarbiyya, shi ma sababi ne na rauni da ke haifuwa a zuciyar mutum, da kuma fidda rai da fidda ƙauna da yankewa mutum ya ji a zuciyarsa shi kenan shi ya sallama, ai an fi ƙarfinmu. To wannan ya so shi ma ba a san sa. Duk yadda abu ya lalace, kar ka manta cewa Allah yana tare da kai, Allah yana tare da addininka, kuma kana kan addinin gaskiya. Ka riƙa ji cewa wata rana insha Allah Allah zai kawo ɗauki, zai kawo taimakonsa. Wani lokaci wani sai kawai kamar a ce ya faɗi ne, kamar da Bahaushe ke cewa ya saduda, ko yawwa mutum ya saranda ya miƙa wuya kawai a zo a yanka shi. Irin lokacin da aka samu irin wannan hali lokacin Tatar, saboda tsabar kisan da suka yi wa musulmi, har musulmi zai kwanta ya ɗau takwabinsa ya miƙa wa mutanen Tatar ya ce gashi, zo kai ɗan Tatar, ni musulmi ne, zo ka kashe ni. Saboda tsabar rauni da aka taɓa samu a wancan zamani. To kar a samu irin wannan, sababi ne na wahal. Ko za a ɗauke maka rai, ka riƙa itizazi da addininka, addininka mai girma ne, addininka shine gaskiya, kar kai wasa da shi. Sannan kuma Mutum a zuciyarsa daga cikin abu kar ya riƙa ganin cewa halin da muke ciki ai shikenan mun riga mun halaka mun kare. Wannan karashin wancan ne. Na ƙarshe, musahabatul mukhadhdhilin, waɗanda suke zama su raunana mana zuciya, da kuma sauraron masu kawo rikici, mu daina sauraron su. Duk wanda zai kawo rikici tsakanin mutane to kar a saurare shi. A riƙa kallon abin da ke shine maslahar al'umma don a yi maganin matsaloli a yadda suke zuwa. Kowanne abu kuma da kowace matsala da buƙatata da ma'aunin auna buƙatata. An fahimci abin? Musahabatul mukhadhilin wal istima'u ila ko lil murjifin yana da cikin abin da ke jawo wahan. Masu yawo da jita-jita, ai wane ya ce abu kaza a kanka, wane ma ya ce abu kaza a kanka, to ana sauraron irin wannan to ba za a zauna lafiya ba. Kai ƙoƙari ka daina sauraron yan gulma, in ba haka ba za a riƙa bata maka yan uwanka. Yau a zo a ce maka wani baya son ka, yau wani baya shiri da kai, duk mai kawo wannan ka daina sauraron sa. Abin da bai tabbata ba kar ka ɗauke shi. Waye ya ce kaza to ba ruwana, ko kuma je ka kira shi, a kirawa ne, eh kai ka faɗi kaza, shikenan. In ya san za ka yi wannan binciken ba zai kawo maka irin wannan zancen ba. To duk in kana son al'umma ta zauna lafiya a riƙa ɗaukar waɗannan matakan, insha Allah ta'ala rauni zai tafi. To akwai wasu abubuwan dai amma lokaci ba zai ishe mu ba, tunda mun ji hanyoyin magani, ku juya waɗannan asbab ɗin insha Allah to su ne magani. Hubbud duniya, az-zuhdu fi dunya, ko karahiyatul maut, to a daina tsoron mutuwa, ka sa ran a koyaushe zaka tafi lahira. Sannan kuma a yi maganin saɓani tsakanin juna da rikici, a daina, a ƙarfafa imani. Duk abin da zai ja mana ƙarfin imani to mu sa hankalinmu can, mu gyara tarbiyyarmu, sannan kuma mu daina fidda rai cewa Allah zai taimaka mana dan mun ga musulmi sun yi rauni yanzu kowace ƙasa ana kashe musulmi kaza da kaza da kaza, sai mu ce shikenan musuluncin ma ko ba gaskiya ba ne ne ko kaza da kaza ne. Duk wannan kada ya taso, musulunci gaskiya ne, alamar gaskiyar ma dama ita ce wannan din. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gaya mana ba? Ya gaya mana. Tashin kiyama ba zai zo ba sai mutum da yake riƙe da addini kamar yana riƙe da mai garwashin wuta a hannunsa. Yanzu duk duniya wa ta tsana a duniya? Duk duniya za a iya haɗa kai da kowa against musulmi. Haka ne ko ba haka ba ne? Ka shigo kuma cikin musulmin har yanzu wa aka fi tsana a cikin musulmi? Ahlus sunna, mai bin sunna, wanda ya ce shi annabi ne gwaninsa. Dan Allah ka ji ba. Da masu da'awar masoya manzon Allah ne su, amma kuma su ba su yarda annabi ya zama gwaninsu ba, wani ne zai zama gwaninsu, har suna kin wanda ya ce annabi ne gwaninsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, sallar sa irin ta annabi, kullun sallallahu alaihi wasallam a bakinsa, kullun karatun alqur'ani, karatun hadisai, ya fi kowa sanin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kafa hujjarsa da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda me? Saboda wannan din ake kinsa. Don haka kaga shi kenan, ashe in kana son ka zauna lafiya, kana son ɗaukaka, to ko kai kaɗai ne ka tsaya akan hanya madaidaiciya, kuma ka ƙoƙari ka jawo yan uwanka, a yi haƙuri da juna, a rage saɓani, a girmama juna, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Allah subhanahu ta'ala kuma zai taimaka mana insha Allah. Allah taimaki addininsa, Allah ƙara tsananta mana taimakonsa, Allah kawo mana tallafinsa, Allah ƙarfafa addinin musulunci da musulmi a ko'ina, Allah ya maganin fitintunu da musulmi suke ciki a ko'ina, Allah haɗa kansu, haɗa kai amma akan gaskiya, haɗa kai akan Ƙur'ani, akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hanyar magabata. Allah subhanahu ta'ala ya yassare mana al'amura. Dole sai mu tsaya a nan, in Allah maɗauki ya kai mu gobe sai mu ɗora da karanta abin da Malam Sa'adi ya ambata a littafinsa. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.